In ana son a zuba a baya, haka ake riƙe shi, sai a dinga ɗorawa. To idan zuciya tana haka, kaga zubawar tana karkacewa ko zuba, to sai ta waye gari sai ta koma haka. Shine alqalbul mankus. Yanzu aka yi maka haka da kofin nan, aka ce an baka shekara 100 ka cika shi. Shekara 100, cika shi a shekara 100 a haka, amma ba zai cika ba har abada ma, ba ma shekara, har abada ba zai cika ba inda aka yi masa haka aka ce kai ta zuba ruwa. Amma ana yin haka minti ɗaya ya yawa ka cika shi. To shine alqalbul mankus kalkuzu mujakkiyan hatta tasira qalbun aswad mirbad la ya'rifu ma'rufan wala yunkiru munkaran. To zuciya in tana karkacewa tana karkacewa, sai ta juya ta koma haka. Ka gaya mun inda wa'azi zai shiga. Kana zubawa yana zubawa, kana zubawa yana zubawa, saboda babu inda zai zauna. To Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi siffanta zuciyar da ta zama mankus. In ka bari zuciyarka ta kalli ƙasa, wala duk abin da aka faɗa na Allah ko na gaskiya ko na ba za ka yadda ba, ba za ka karɓa ba zuciya ba. To sai ba da haka annaba sun zo ne su juya zuciyarka ta zama haka. To sai ta ɗura yana zuba. Kuma sannan sai an wanke zuciyar. Idan misali kofin nan akwai mai a ciki, in ka zuba ruwa sai ka ga man a cikin ruwan. Idan akwai ƙasa a ciki, sai ka ga a ruwan akwai ƙasar. Ruwan ba shine mai ƙasar ba, a'a, mazubin ne yake da ƙasa. To sai an wanke zuciyar fes, to an zuba abu sai ka gan shi gare-gare. Shi ake kira a tahaliya qabla tahaliya, a wanke zuciyar kafin a yi mata ɗuri. Amma akwai dagwalo na kafirci da na shirka, sai kuma ka zo kai karatu akan shirkar, kai karatu akan bid'ar, to shi karatun gaba ɗaya taimakawa bid'ar da shirka zai dinga yi. Amma sai da aka karkaɗe, shine la ilaha, shine wanki, illallah shine korewa da tabbatarwa. Amma da an ce illallah illallah, to me aka ce kenan? Dama illallah. Amma la ilaha sai ka kora kowa, ba abun bauta a sama, babu a ƙasa, babu a ruwa, babu a tudu, ba mala'ika, ba mutum, ba aljani, ba ruhanai, ba komai abun bauta illallah na gaskiya sai Allah. Daka duk wanda kaga yana bauta wani abu ba Allah ba, to baya bauta wanda ya cancanci bauta. Shirme yake yi. Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati. Allah ya ce wa yafi batacce wanda zai sa wani Allah a gaba yana kira wanda har abada ba zai amsa masa ba. Kuma wa hum an du'aihim ghafilun. Sannan wanda kake kiran bai san ana kiransa ba. Wa iza hushiran nasu, idan aka tashi mutane, kanu lahum a'da'a, sai su zama makiya a gare su, wa kanu bi ibadatihim kafirina, sannan su ce su ba abota musu ba. Saboda haka wannan babi yana da mahimmanci mutum ya kiyaye shi, cewa malami ana masa biyayya ne akan abin da bai saba Allah ba, shugaba ana masa biyayya ne akan abin da bai saba Allah ba, iyaye ana musu biyayya ne akan abin da bai saba Allah ba. Amma wanda ya ce a saba Allah kuma ka tabbatar saban Allah ne, to kada ka yi.